Ilahirin dakarun Faransa za su kammala ficewa daga ƙasar Nijar. Macron. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel na Kahuhu Arewa, ku danna subscribe da ƙararrawa. Ilahirin dakarun Faransa za su kammala ficewa daga jamhuriyar Nijar, in ji shugaban ƙasar Emmanuel Macron. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya bayyana cewa ƙasar na shirin janye jakadan Nijar bayan ga ilahirin sojojinta da ke ƙasar cikin watanni masu zuwa. A jawabin kai tsaye da ya gabatar da gidan talabijin na Faransa ranar Lahadi, Shugaba Macron ya bayyana cewa zuwa nan da ƙarshen shekara ne dakarun Faransa za su kammala ficewa daga ƙasar Nijar. Takun saƙa ya yi ƙamari tsakanin Faransa da Nijar bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar suka yi, wanda ya hamɓarar da gwamnatin Shugaba Muhammadu Bazoum. A cewar Macron, nan da sa'o'i ƙalilan jakadan Faransa da ilahirin jami'an diflomasiyyar ƙasar da ke Nijar za su kammala dawowa gida, wanda ke kawo ƙarshen duk wata hada-hadar soji tsakanin ƙasashen guda biyu. Shugaba Emmanuel Macron ya bayyana cewa nan da 'yan kwanaki ko watanni dakarun za su fara dawowa gida, amma sai zuwa ƙarshen shekara za su kammala dawowa daga ƙasar Nijar. Wannan dai na nuni da cewa kamar sojojin Nijar ɗin sun yi galaba a karon farko a ƙasar Faransa, wanda ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki da kuma daɗewa da tarihi, wacce take ikirarin ta reni ƙasashe da dama a nahiyar Afirka. Amma a wannan karo shugaban ƙasar Nijar na soji ƙarƙashin jagorancin Abdurrahmanu Tchiani ya kawo ƙarshen alaƙar sojojin Nijar da kuma Faransa, da ma duk wata hulɗa ta kasuwanci da duk abin da ya kama da Faransa ya ce baya buƙatarsa. A cewarsa, shugaban na Nijar ya ce kwata-kwata ƙasar Faransa tana barazana ga tattalin arzikin Nijar, wanda ya ce kaso kaɗan Nijar ɗin suke amfana wanda ake sace musu daga ƙasashensu. Idan ba ku manta ba, shi ma shugaban Senegal ya yi iƙirarin cewa babu wani shugaba daga Turai da zai zo ya ƙara sace dukiyar Senegal. Wannan ne ake ganin cewa yankin Sahel ɗin wannan karan sun tauna aya don sun tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Sannan kuma sun yi a zahiri, inda aka ga cewa ƙasashen na Sahel wanda suka haɗa da Mali da Nijar da Burkina Faso da Senegal sun fatattaki sojojin Faransa daga ƙasarsu. Wannan na nuni da cewa nan da kaɗan ƙasashen Afirka za su ci gaba da cin gashin kansu. A wata hira da aka yi da wani taro na tarin Majalisar Ɗinkin Duniya, shugaban ƙasar Senegal ya bayyana cewa ba za su ci gaba da jurewa da irin cin kashin da ƙasashen Turai suke musu ba. Haka shi ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya kamata a bar su su ci gaba da hukunta masu laifi, a daina musu katsalandan. Wannan na nuni da cewa ƙasashen Afirka sun fara gane cewa su ma ƙasashe ne masu zaman kansu. Tuni dai mutane suka fara tofa albarkacin bakinsu a kan yadda Afirka ta samu tserewa daga yankin mulkin mallaka na Tarayyar Turai da ma yammacin Afirka. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar tashar Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun labaranmu a koda yaushe.